Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Alhamdulillah, lokacin wannan tattaunawan ya kai, mu muka alkawali cewa za mu kawo wani bawan Allah wanda yake malami ne, ilimin shi ya yi unique, ya sha bamban da fahimtar wasu. Amma ya ce wai nashi nan ba sabon magana ba ne, wai originally na kenan, wai magana na asali na musulunci kenan. Bawan Allah na sunansa Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, ya yi karatu daga Al-Azhar University, yana da tarihi, mun tattauna da shi mu buɗe sannan mu shiga cikin sauran tattaunawan nan da shi. Kibla FM muna da website www.kiblafm.com. Ku log on ku access resources mu ku yi amfani da su. Kiblafm.com. In ya zo wurin littattafan addinin musulunci, akwai Alkur'ani shine littafin addini na. Sa'an nan akwai wasu littattafai kuma da yake an su daga baya, su ne hadisai, akwai Buhari, akwai Muslim, akwai su daban-daban daban-daban. Ba wannan gai wani magana, wai wanga littattafan hadisai da sauransu, da sauran kungiyoyi cikin addinin musulunci, Ahli Sunna wal Jama'a, Shi'a da sauransu da sauransu, wai dukan nan religious political parties ne, kungiyoyi ne na siyasa cikin addini, amma sun fita cikin wannan original line, sun gama da wani siyasar son rai da son zuciya ciki. Amma wai in za a yi musulunci yanda aka ce a yi, wai a kama alkur'anin kawai. Yana nan tare da mu ya justify wannan maganan ga ya gaya muna dalilin abin da ya sa ya ce wanga ahli sunna wal jama'a, Shi'a, Tijaniya da sauransu da sauransu, wa dukansu religious political parties ne. Ina ma Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka sallama na musulunci. Ina ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mustapha.
Muna maka fata alhairi kuma muna murna jin muryanka, kuma fatan kai da iyalinka kuna lafiya.
A lafiya kalau, alhamdulillah.
Awesome. Sheikh, kamar da na faɗa da zu, addinin musulunci dai wani abu ne da yake yana da nauyi, yana da tsada, domin in ka dace da addinin musulunci duniya, gobe kiyamanka ya yi kyau. Haka kuma in addininka in ya shiga daji duniya, a can ma ka za yi jahannam, wuta za ka ci. Shi yasa a sha ne addini ba abin wasa ba ne. Ka kuma in ka zo, waɗanda suka san ka sun san ka da passion, kana bugawa kullum alkurani, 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 alkurani. Amma ina son yau gabanin mu shiga cikin topic nan, ina son mu je baya kadan, mu je baya kadan. Wasu sun nema Kibla FM su buɗe musu yadda za su samu gane ka, wasu ababai game da kai da yake sun dai ji dai kamar sunan ka Sheikh Yahya Masussuka, waɗanda suke Najeriya da suka san ka sun san ka, amma akwai su daga nisa muryanka kawai suke ji, amma suna son su gane ka. Na farko, daga ina Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, ina ne aka haife shi, daga kuma ina ne ya soma karatu, kuma waye karatar da shi? Bismillah Sheikh, a muna wannan guntu bayani, na biyo da sauran tambaya.
Gaskiya ne Mustapha. To na farko zan takaitaccen tarihi na zan so in ba da shi kaɗan a kan takaitawa, domin ba abu ba ne wanda za a tambayi mutum a lahira. Ni kuma na fi karkata ga zancen abin da ya shafi addini. Kuma tarihi na farko abu ne mai tsawo wanda ba zai ba da lokaci in ba da tarihin ba. Sannan kuma tarihin mutum bai ƙare ba inda yana raye, tarihin ka bai ƙare ba sai ranar da ka mutu, ranar ne tarihin zaman duniyan ka ya ƙare. Saboda haka ko na faɗi abu yanzu, gobe wani abun zai iya ƙara ƙaruwa. Sannan kuma ni kuma ban ma goyon bayan mutum ya zo yana ba da tarihin kanshi da kanshi, domin zai riƙa faɗi wasu abubuwa na ɗaukaka nashi ne. Duk wani wuri da ya samu jarabta ko kuma ya samu kuskure, ba zai riƙa faɗan wannan wurin ba. So amma dai duk da haka, tunda mutane sun nema, zan ɗan faɗi kaɗan daga ciki.
Sannan mu ci gaba kan magana abin da ya dame mu na addini wanda za a tambaye ka lahira. Na farko, Masussuka da ake magana tana jihar Bauchi ne a Ningi Local Government, sannan kuma wani ƙauye ne wanda ake kira Masussuka. To, farko ni mutumin jihar Katsina ne da mahaifa na ɓangaren uwa da uba gaba ɗaya a Katsina ne, amma mahaifina ya tafi da mu zuwa Masussuka, a can na rayu, a can na fara karatu, kuma an haife ni 1979, wato ranar 19 ga watan 9. Kuma na fara karatu a Masussuka a tsarin makaranta ta allo kafin in shiga zamani. Sannan a ta wannan tsarin ne na haddace Alkur'ani, kuma karatun na fara a hannun Malam Adamu ɗan Darki da ke Masussuka. Sannan kuma akwai sannan gaba har tafiya ta tafiya na dawo jihar Katsina, na shiga ɓangaren zamani, shine ATC, Arabic Teachers College da ke Katsina. Sannan kuma daga nan ne na tafi ƙasar Misra, Al-Azhar University. Kuma bayan nan na je courses wato a ƙasar Oman, Markaz Samadu Shan. Sannan kuma sai na je markaz ta biyu a Sinau, shi ma a ƙasar Oman, Markaz Sheikh Hamud bin Hamud Sawafi. A takaicen takaitawa, a wannan hanyoyi ne na yi karatun Alkur'ani, na yi haddan Alkur'ani da karatun Larabci na zamani gwargwadon abin da na karanta, kuma karatu a yanzu haka tsakiya shi nike, ban ma yi komi ba, kamar yanzu na fara. Saboda haka ni har yanzu bana kallon kaina a matsayin malami, ina kallon kaina ne kawai a matsayin ɗalibi. Sannan kuma duk abin da na fahimta na gane gaskiya ne, ba ruwana da an ce min wane bai gane shi ba. Duk tsohon shi, duk matsayin shi, zan gaya masa ni abin da na fahimta. In kuma ba daidai ba ne, to ya fahimtar da ni, ya gaya mani abin da yake shine gaskiya. Saboda haka a ɓangaren abin da ya shafi gaskiya kuma ba wani mutum da nake jin kunyar wajen in faɗa masa abin da ni na fahimci haka Allah ya faɗa. Amma ba daidai ba ne kuma, to sai ya fahimtar da shi, radda na gane abin kuma sai in yi shi. Wannan takaicen takaitawa ne abin da zan iya faɗi a tarihi na.
Masha Allah. Mun gode maka ƙwarai, Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, shi ke tare da mu wanda yake yana base daga Katsina State, Nigeria. Shi ke tare da mu ya ce wai shi bai son batun shanin tarihi tarihin ga, domin in mutum baka a pay attention ba ka so ma magana shi kamar kana yaban kanka ne, amma shi abin da ke da muhimmanci wurin shi shine karatu. Ya ba da tarihinsa inda ya karatu etc. Ya kuma wani magana na da very key, wai in ya fahimce wani abu game da addini, ko kai wane ne, zai gaya maka kaman ga abin da yake ya fahimta. Ko wane ne ya gaya maka ga abin da yake ya fahimta. In dai ba haka nan ba ne, wai sai ka fahimtar da shi. To wannan magana ga magana ma ne na ilimi ne. Wai ya faɗi maka in ba ka fahimta ba, ko shi bai fahimci abin ba, ka kawo naka ka zo ka fahimtar da shi. Brilliant, well put. Yanzu ga su Ahlus Sunna wal Jama'a, Shi'a, Tijaniya, ga sauran hadisan kuma Buhari, Muslim da sauransu. In ji Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, wai wangan ga duka religious political parties ne. Wai kungiyoyi ne na siyasa a kamar yadda ake da su APC, PDP, ake da su Ghana kuma NDC, NPP, wasu ke ga. Amma wai asali ba haka aka ce a yi addinin ba. Original na wai ba da dama sa irin wanga classes cikin. To, Buhari, Muslim da sauran littattafan ga. For long time ago, shekaru masu yawa an yi amfani da wanga littattafan, mutane sun koya ababa da dama ciki, wasu kuma arwa yau cikin suke koya ababen, suke kuma wa'azi da shi, Alkur'ani da kuma sauran littattafan hadisan su Buhari da Muslim. Amma Sheikh Yahya ya ce wai no, wai arwa yau na tambaye shi ya ja baya ya bar cewa a yi Kur'anin kawai, wai bai jan baya domin gaskiyan kenan ji shi, wai Alkur'anin kawai, amma wani Buhari, Muslim da sauran littattafan hadisan da sauran Ahlus Sunna, Shi'a da sauransu duka, wai kungiyoyi na siyasa ne, political parties ne cikin addini aka zo aka saka su ciki. To Sheikh Yahya Ibrahim Masussuka, ka doki the next 35 to 40 minutes, ka muna bayani kan maganan ga me yasa baka jan baya.
Me yasa baka jan baya? Buhari, Muslim da sauran littattafan ga sun daɗe. An samu manyan-manyan maluma da dama sun zo sun wuce. Amma Sheikh Yahya, kana saye kana dawa kullum kullum ka ce wai ya kamata su sake wannan hadisan nan, ya kamata su sake wannan hadisan nan. Mutane wai no, wai fahimtan kan nan akwai wani problem cikin, ya kamata ka gyara sayuwa, ya so ka appreciate, ka kama wannan littattafan nan, wai ka ci amfani littattafan nan da yawa, wa akwai amfani ciki. Amma ka kuma ka ce a'a, Alkurani ne kawai kawai. To Sheikh, bismillah, muna bayani 40 minutes, mun sake dawowa mu zo mu yi sauran tattaunawa. Bismillah.
To, na farko daga cikin abin da Mustapha Ad ya ce duniya tana faɗi shine wai ga yawan al'ummar duniya inda suka karkata, ga kuma daɗewar wannan littattafai saboda to ni gaskiya dangane da maganan Allah, in Allah ya faɗi abu, bana kallon daɗewa ana abu, bana kallon yawan al'ummar da ke yin shi, ina kallon abin da yake shine gaskiya kawai. Amma idan kana maganan yawa, ka tuna idan za a yi musabaka ta Alƙur'ani, iyakan musulmi ne kawai waɗanda abin ya dama suke sanin za a yi musabaka ta Alƙur'ani. Amma duk radda za a yi ƙwallo ta duniya, World Cup, za ka samu duk duniya sai ta girgiza cewa za a yi ƙwallo a wannan ƙasai. Duk inda wani hotel yake a ƙasar nan sai ya cika, hatta makwabtan wannan ƙasar da za a yi ƙwallon duniya sai sun san cewa za a yi ƙwallo. Amma kuma in za a yi musabakar Ƙur'ani, za ka tadda musulmai ne ‘yan kaɗan suke sanin ma za a yi. To wannan kenan sai ya nuna maka ita ƙwallo ita ce gaskiya, Ƙur'ani shine ba gaskiya ba. Ashe ka ga zancen yawa ba shi ba ne. Allah ya ce wa in tudi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Idan ka ce yawa zaka bi, to zaka bar hanyar Allah. Sannan tsufa kuma, shedan ya fi annabi Adam daɗewa, domin gabansa aka yi annabi Adam. Kenan sai ka ce annabi Adam tun da shi shedan ya girme shi, sai ka ce shedan shi ke da gaskiya, annabi Adam bai da gaskiya. Saboda haka tsufa ko yawan al'umma, wannan ni baya damuna dangane da magana addini. Abinda nake karkata kan shi kawai, me Allah ya ce. Don haka ƙungiyoyin nan da kake magana, irin su Ahlus Sunna, irin su Shi'a, irin su Ɗariƙa, irin su Qur'aniyun, irin su Ƙalaƙato, irin su Tatsine da sauran addinai, kamar yadda na faɗa maganan nan haka take. Kawai siyasa ce ta 'yan boko da siyasan malamai. Shi yasa na buga misali da nan Najeriya da nake ciki, cewa Izala siyasan malamai ce, ɗariƙa siyasan malamai ce, Shi'a siyasan malamai ce, Tatsine ko Ƙalaƙato ko Naƙashamandiya duka siyasan malamai ce. Ita kuma irin su PDP, APC, APGA, irin waɗannan su kuma su ne siyasa na 'yan boko. Domin ciki yadda ba ka iya faɗin annabin da aka ba PDP, to haka ba wani annabin da aka ba Izala. Yadda ba ka iya faɗin annabin da aka ba APC, haka kuma baka saka faɗi annabin da aka ba ɗariƙa ba. Saboda haka me aka ba annabawa shine musulunci. To sai aka dogara ana cewa yanzu kamar su Imamu Malik, irin su Imamu Bukhari, irin su Imamu Muslim, wannan guda ukun su aka fi faɗa. Shi ma Malam Fuad da ya zo faɗi su ya fara faɗi. To shi yasa muka ce to adiba wanda ya kawo wannan addinin, Annabi Muhammad shi ya zo da musulunci. Kuma kafin Annabi Muhammad ya zo, sauran annabawan ma baya musuluncin suka yi. Amma mu yanzu an ɗora mu ne mu koyi da Annabi Muhammad, duk da cewa sauran annabawan duka musulunci suka yi. To su kuma su Bukhari da ake magana da Malik da ake magana da Muslim, cikin su ba wanda ya taɓa ganin annabi ma. Sadda suka zo an gama addini har an rufe ƙofa, iyaka kowa ya yi kawai, amma an gama tsara addinin. Imam Malik duk malaman duniya sun sani an haife shi hijira na da shekara 93, sai aka ce annabi kuma ya koma Madina ya yi shekara 11, in ka da 11 cikin 93 zai baka 82. Kenan sai da annabi ya rasu da shekara 82 sannan aka haifi Imamu Malik. Kenan annabin ya rasu, sahabbai ma sun rasu. Kaga korar da aka haife shi bai jira aka kai shi makaranta ba, bai bari aka yanke mai cibiya ba, ya fara rubutun littafi. To annabi ya rasu da shekara 82. Shi kuma Imamul Bukhari yaro ne akan Malik, domin shi annabi ya rasu da shekara 183 sannan aka haifi Imamul Bukhari, shine Muhammad bin Ismail. Sannan sai Muslim shine autansu, shi kuma annabi ya rasu da shekara 250 daidai sannan aka haife shi. Ban zo ma kan magana irin su Tijjani ba, wanda shine jagoran ɗariƙa. Shi wannan annabi ya rasu da shekara 1139 sannan ma aka haife shi. To, abin da duniya take kallo sai ta ce yanzu duk hidimar da suka yi ma addinin nan, irin ayyukan da suka yi da littattafan da suka rubuta, yanzu kai ya haya masu suka kana nufin duk sun tashi a banza? A'a, ba ni zaka kalla ba, wa ya sa su shine magana. Idan Allah bai sa ka ba ka yi aiki, ka tashi a tutar babu. Kuma su kansu yanzu sai ka ce yanzu hanyar da zaka bi, zaka bi ta Imamu Malik ne mai Muwaɗɗa da Bukhari da Muslim, ta nan zaka gane addini. San da sani sun su gaba ɗayansu ba sa shiri da juna, almajiransu ba sa shiri da juna. Domin idan ka diba Tadribin Rawi shafi na 54 zuwa 55, a tadrib sai aka ce mafi ingancin littafi a duniya shine Sahihul Bukhari, shine asahul kutub ba'da al-Qur'an. Aka ce Sahihul Bukhari shi yafi kowanne hadisi, kowanne littafi inganci. Almajiran Muslim da suka ce sai suka ce ƙarya ne. Wakila Muslim asahu, sai suka ce Muslim, littafin Muslim ya fi kowane littafi inganci. Ha? To su kuma ma almajiran Malik sai suka ga littafin nan ya girmi littafin malamin su Malik, ya girmi Bukhari, ya girmi Muslim. Amma yau gashi an zo ana cewa Bukhari ya fi inganci, wasu suna cewa Muslim ya fi inganci, amma ya da malamin su a baya. Imam Shafi'i a cikin Tanwirul Harar yake: ma zahara alal ardi kitabun ba'da kitabillahi asahhu min kitabi Malik. Almajiran Malik da suka zo sai suka ce to ƙarya ne, babu wani littafi a bayan ƙasa in aka cire Ƙur'ani fiye da littafin malamin su Malik, shine Muwaɗɗa Malik. Kenan almajiran Muslim sun ƙaryata Bukhari, almajiran Bukhari sun ƙaryata almajiran su ma sun ce ba wanda ya fi nasu. Yanzu kai tashin farko in ka tashi wani zaka ɗauka? Ba su ɗaukuwa dai su duka, domin an yi ja'in ja. A sadda ka ce Buhari ya fi inganci, ka ƙaryata almajiran Muwaɗɗa da Muslim. In ka ɗauki wancan kuma kaya da wancan, don haka me ya mafita a wurinka? A je su dawo wa Ƙur'ani. Kuma daga ranar da aka sabkar da ayan nan ta al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Daga ranar da Allah ya sabkar da wannan aya ya ce to na sa maku sitam, addinin musulunci shine addinin ku, kuma daga yau ya cika ba hayi ba ƙari. Ina suka samu lasi da za su rubuta wani littafi a duniya da sunan addini? Kuma rubuta wannan littattafan shi ya kawo rabuwar kai. Me yasa na ce siyasa ce ta 'yan boko da siyasar malamai? Siyasar da aka fara kawowa ta tashin hankali wanda har yau wuce bata mutu ba shine ahalus sunna da shi'a. Shine aka ce wai sahabbai bayan rasuwar manzon Allah sun yi fada, an yi ja'in ja, har wani hadisi yana nan cikin Bukhari na qumu anni, cewa manzon Allah wai ya ce ciwon mutuwa ya kama shi, sai ya ce ku zo in rubuta muku wani littafi, ba za ku ɓace ba bayana. Sai Umar ya ce ba wanda zai kawo wani abu a rubuta, kitabun ba da kitabillahi, ba za mu yadda da wani littafi bayan Qur'ani. To bayan an watse sai aka ce ai akan halifanci an yi faɗa. Duk wanda ya karanta tarihin musulunci a jami'a wannan zai ga an rubuta masa an ce wai shine tarihin musulunci. Sai a ce da sahabi wane da sahabi wane sun yi faɗa har an kashe Sayyidina Usmanu, sai aka ce sai aka rabu kashi biyu. Wai mutanen Shi'a wai su ne suke goyon bayan iyalan gidan Annabi, matan shi da 'ya'yan shi. Sai aka ce su kuma Ahlus sunna wai suna goyon bayan sahabbai ne. Shikenan sai al'umma suka zama kashi biyu. To wannan tarihin kuma ɗungurin babu shi, ƙarya ne, don Allah bai kawo wannan labarin ba. Kuma tun da aka riga aka ce ma an yi faɗa da sahabi wane sahabi wane, a matsayinka na ɗan adam dole a zuciyarka sai ka ji ka son wani. Haka Allah ya yi ɗan adam, inda za a faɗi abu biyu ya koma fati, sai ka ji ka son ɗaya akan ɗaya. Ba in ba misali yadda zaka gane. Da za ka tadda mutane biyu suna kokowa suna faɗa, ɗaya da jan wando ɗaya da farin wando. A zuciyarka za ka ji kana so a kada ɗaya daga ciki, kila zuciyarka ta zaɓa ma ka so a kada mai jan wandon nan. In an tambaye ka mai jan wandon nan wane laifi ya yi ma kake so a kada shi, Wallahi kai ma baka sani ba. Haka in ka tambaya, to mai farin wando da kake so ya kada mi ya baka? Kai ma baka sani ba. Haka zaka ga ƙwallo in ana harbawa, sai kaga kana so a ci can, baka so a ci can, kuma can din ba su yi ma laifin komi ba, can kuma ba su baka komi ba. To an san in dai aka haɗa mana wannan, aka ce mana sahabban sun yi faɗa, ga ɓangaren wane, ga ɓangaren wane, a zuciyarka sai ka ji ka son wane akan wane. To a wurin kuma Allah ya ce duk wanda ya ji yana jin haushin wani sahabi, Allah ya ce bai cikin musuluncin Annabi Muhammad. Amma su sahabbai kansu a haɗe ne, ba a taɓa faɗa ba. Kuma in ka ƙaryata wannan tarihi ma, baka ƙaryata hadisi ko Ƙur'ani ba, tunda lokacin annabin ya rasu aka shirya wannan tarihin. To mu sahabbai Allah sai ya ce mana Muhammadun Rasulullahi, annabi ma'aikin Allah ne. Wallazina ma'ahu, na tare da shifa, ashidda'u alal kuffari, masu tsanantawa ne ga makiya musulunci, amma zancen faɗa ko zagi a tsakaninsu Allah ce ba a taɓa yi ba, ruhama'u bainahum, masu tausayin junansu ne. To nan ga aya ta ce mana tausan junansu suke, ba su taɓa hayaniya ba. Kai kuma can a gefe ka zo kana ce mana sun yi faɗa har wani ya kashe wani. Kaga kana rusa mana wannan aye ne. Kuma da aka ce idan mumine ma sun sa'insa a bi hanya a gyara, wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, in din sharadi ne aka kawo ba, amma baka labarin cewa da wanan da wanan sun yi faɗa ba. Sharadi aka kawo cewa in ma an samu matsala ku gyara tsakanin su. Kaga kenan yanzu ka zo kana bani labari kana ce mani ai zamanin sahabbai sun yi faɗa, wannan mun tabbata ba musuluncin Annabi Muhammad ba ne. Musuluncin Annabi Muhammad hana rarrabuwa yayi, ya ce wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Allah ya ce kada ku kasance kamar waɗanda suka rarraba suka yi saɓani bayan hujjoji sun zo masu. Addini na rabuwa ko kuma ɗabi'a ta rabuwa ɗabi'a ce ta Fir'auna, ba ta musulmi ba ce. Domin Fir'auna da ya niyya ya yaƙi Annabi Musa sai ya ce to hanyar da zan bi in yaƙi Annabi Musa shine bari in kasa su su zama ƙungiyoyi. Idan suka zama ƙungiya ba su jituwa da juna sun ɓata, to sadda ake taɓa waɗancan sai waɗancan su yi shiru, sai a koma kan waɗancan gobe su ma waɗancan kuma sai su yi dariya. Abin da ke faruwa yau a duniya kenan. Idan aka zo ana faɗa da 'yan Shi'a, Ahlus Sunna sai su yi dariya su ce maganin su kenan. Radda aka zo ana yi da kuma ɗariƙa, su ma kuma Shi'a sai su yi dariya. Saboda haka duk da aka zo ana taɓa ɗan uwanka mai sallah, tunda kun kalkasa, to murna za ka yi saboda ba aƙidar ka bace. Kuma a yanzu akwai waɗanda suke cewa ba za ka yi magana a musulunci ba, dole sai ka samu ƙungiyar da ka raba kanka. To kuma idan za ka raba kanka a ƙungiyar, shi in Ahlus Sunna ne ca zai Ahlus Sunna za ka ita ce daidai, in ka shiga ɗariƙa ca zai musuluncin ka ba daidai ba ne. Idan kuma ka baro ɗariƙa ka shiga Shi'a kuma ca zai musulunci ka ba daidai ba ne, sai ranar da ka dawo nashi. In ka dawo nashi su kuma waɗancan su kafirta ka. Kenan idan ka kalli yadda abun yake, ni kuma yanzu ya haya masu suka ban da iko in rabu in kasu kashi kashi, rabi na ya shiga Izala, rabi ya shiga ɗariƙa, rabi ya shiga Shi'a, rabi ya shiga ƙalaƙato, rabi ya shiga Tatsine, don in ban rabu na shiga ko ina ba to ban masu daidai ba. To shi ko musulunci ƙwara ɗaya ne talin tal, rarrabuwa aiki ne na Fir'auna. Mu karanta aya a cikin ƙasas, ya ce inna Fir'auna, lallai Fir'auna, ala fil ardi, ya ɗaukaka a bayan ƙasa, duk duniya da an ce Fir'auna kowa ya san shi. Waja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Da ya zo yana so ya yaƙi mutanen Musa sai ya ce to bari in raba su kashi kashi su zama ƙungiya ƙungiya, shine waja'ala ahlaha shi'an, ya sanya mutanen suka zama ƙungiya ƙungiya, duk razan zai taɓa wancan waɗancan sai su yi dariya. Yanzu ka diba abin da yake faruwa a ƙasashen musulmai, musulmi ya ɗauki bam ya jefa cikin masallaci, ya zo yana kabbara, malaminsa na ce masa yayi jihadi. To tambayar da zan yi wa duniya, shin Allah ya faɗi sunan wani addini bayan musulunci? Mu biyo annabawa ɗaya bayan ɗaya, musuluncin nan ba daga sama ya faɗo ba, wahayin shi ake yowa a ba annabawa. To mu biyo annabawan mu ji. Na farko mu leƙo tun daga annabawa na baya baya, kadiba daɗewa irin ta Annabi Nuhu, shine da'awa da tarihin annabawa sai a ce wa qauma Nuhin min qablu, an yi mutanen Nuhu tun kafin waɗancan. To Annabi Nuhu ya sunan addinin sa? Karanta ya ce fa in tawallaitum fa ma sa'altum min ajrin in ajri illa ala Allah Sai Annabi Nuhu ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarci ne in zama musulmi. Saboda haka sunan addinin Annabi Nuhu musulunci, bai da wata ƙungiya, ba ruwan shi da Ahlus sunna ko shi'a ko qur'aniyun ko tatsine ko qalaqato ko qadiriyya ko Tijaniya, sunan addinin shi musulunci. Ji abun kai tsaye, wa umirtu an akuna minal muslimin. Idan kuma yanzu kai da ka kafa ƙungiya shi'a ko Ahlus sunna ko dariƙa, ka ce duk wanda bai yi naka ba wuta, to wai daga kai abin da ya baya haƙƙi zuwa su Annabi Muhammad da ba su san ka kafa wannan ƙungiya ba, me matsayin su? Sannan je ka gaba, akwai Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman, ji irin matsayin da Allah ya bashi, ga kuɗi, ga mulki, ga annabta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji irin abun da Allah ya masa baiwarsa, ga kuɗi, ga mulki, ga annabta, amma bai wuce musulunci ba. Kai kuma yanzu aikin da kai bai wuce kila ko ka dace wando ko ka aza geme ko ka yi rawani shine kai ma addini aiki, kaga ka ma wuce musulmi sai ka kafa ƙungiya. To su annabawan nan ji irin aikin da suka yi a bayan ƙasa, suka kau da Lata, Uzza, Manata, suka kau da Ba'alu, suka kau da Yagusa. Yanzu Annabi Nuhu shi ya kau da gunkin nan Yagusa da Yaquqa da Nasara, amma duk da haka sunan shi musulmi, bai ƙara ko kalma ɗaya gaba ba. Annabi Sulaiman da nake gaya ma, mai mulki, mai kuɗi, ga annabta, da ya tashi aikawa wata mata sarauniya ta zo mashi tana musulma, sai ya ce Allah ta'alu alayya wato ni musulmi. Ya ce kada ku yi man girman kai, ku zo man kuna matsayin musulmi. Bai faɗi ahli suna a wurin ba. Ya kuma ce wa utina ilma min qabliha wa kunna muslimin. Ya ce dama an ba mu ilimi tun kafin sarauniyar nan ta zo, kuma mu musulmai ne. Ita ma kuma sarauniyar da ta zo wajen Sulaimana da musulunci ta yi ikirari, ta ce qalat rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Ta ce ta musulunta tare da Sulaimana, ba ruwanta da magana ƙungiya. To sannan je ga Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim, ka tuna irin zuri'ar da aka samu annabawa a ƙarƙashin shi, shine inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Annabi Nuhu ta Annabi Ibrahim ta ƙarshen ƙarƙashin shi an samu annabawa da dama, amma sunan addinin sa musulunci, bai ƙara ko kalma ɗaya ba. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub ya baniya inna Allah hastafa lakum ad-dina. Kaji abin da ya ce Annabi Ibrahim, ya ce inna Allah hastafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓa maku addini. Wa Yaqubu da aka ce, ya ce inna Allah hastafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa maku addini. To don Allah, da zaɓenka da zaɓen Allah za su zama ɗaya? Cewa aka yi inna Allah hastafa lakum ad-din, musulmin duniya ku kallami maganan nan, Allah ne ya ce ya zaɓa maku addini. Sannan yi gaba, Annabi Yaqub ya ce am kuntum shuhada iz hadara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima. Ji kalman nan, Annabi Yaqub shi ma bayan babansa ya masa wasiya, shi Annabi Ibrahim, sai Yaqub shi ma ya ma ƴaƴansa wasiya, ya ce kada ku taɓa yadda ku mutu sai kuna musulmi. Sannan kadiba Annabi Yusufa. Annabi Yusufa shi ɗan annabi ne, jikan annabi, kuma mai kaka annabi, kuma shi kanshin annabi ne. Ka san wani zai yi barazana shi ɗan wani ne. To shi Annabi Yusufa ba wai ɗan wani ba, shi kanshi wani ne, kuma ɗan wani ne, kuma jikan wani ne. Amma fatan da yake musulunci kawai yake so ya mutu a cikin shi, ba ruwan shi da wata ƙungiya. Yace Allah ka bani mulki, amma ni ba wannan abun yafi damuna ba. Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Annabi Nuhu, Annabi Yusuf sai ya ce roƙona ni Allah ka bani mulki, ka bani matsayi, amma ni abin da nake so tawaffani musliman, kashe ni ina musulmi Allah, wa alhiqni bis salihin, ka hada ni da mutanen kirki. Allah ni in mutu musulmi nake so. Ina wanda ya mutu dan shi'a, ina wanda ya mutu Ahlus sunna, ina wanda ya mutu dariqa, ina wanda ya mutu qur'aniyun, ina wanda ya mutu Kalakato, ina wanda ya mutu tatsine, ina wanda ya mutu zanadiqa, ina wanda ya mutu ash'ariya. Ji abin da mutanen kirki na baya suke fata, su mutu musulmi kawai. Wai duniya laihin mi musulunci yayi maku kuke son sai kun ƙara da wani suna gaba wanda babu shi cikin Qur'ani? Allah bai raɗa maku shi ba. Shi wa Allah hannu ya sa wa musulunci, ya ce wa raditu lakumul islama dinan, na sa maku hannu, musulunci shine addinin ku. Kai da ka ƙara, Ina ka samo dalili? Kai kai halitta, kai kai mutane, ba ganin su kai an yi su ba? Ina ruwan ka, ya sa ka? I gaba ga Annabi Musa ya ce, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi, ya ce fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Kadiba Annabi Musa ya ce mutane na, in dai kun yi imani da Allah, ji sharaɗin da ya sa masu. Wa qala Musa, Musa ne ya magana, ya ce ya qaumi, ya ku mutane, in kuntum amantum billahi, in dai kun yi imani da Allah, to fa alaihi tawakkalu, gare shi za ku dogara, amma da sharaɗi in kuntum muslimina, in dai ku musulmi ne. Kuma mutanen shi da suka yi imani ran nan suka musulunta, amma fatan musulunci suke yi, suka ce Allah rabbana afrigh alaina sabaran wa tawaffana muslimin. Suka ce Allah muna roƙonka ka sanya mana haƙuri kuma muna fata ka kashe mu muna musulmi. Duk mutumin kirki musulunci yake nema. Kuma sai mu zo kan mai ɗungurum wanda Allah ce mai koyi da shi, shine Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya ce innama ina ahlus sunna mai kurin kullun ya riƙe cewa koyi da manzon Allah. Kowace ƙungiya dai dangana kanta take da manzon Allah. Ahlus sunnan ne, shi'an ne, ɗariƙan ne, qur'aniyun ne, ƙalaƙato ne, tatsine ne, waye ne, kowa da ya taso sai ya yif ya nuna ma kamar ya hika son manzon Allah. To in kana son gane waye manzon Allah, zo Qur'ani, nan zaka gane Annabi Muhammad. To bari mu ji sunan da shi Annabi Muhammad yake amfani da shi a musuluncin shi. Mu ji ahlus sunnan yake amfani da ita ko shi'ai ko ɗariƙai. Sai Annabi Muhammad ya ce innama umirtu ana abu rabba hazihi albaldati allazi harramaha, ya ce walahu kullu shay'in, ya ce ni fa an umarce ni in bautawa Allah, ya ce kuma komi na Allah ne. Sai ya ce amma addini na wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atlu alquran. An umarce ni ne in zama musulmi kuma in ci gaba da karanta Qur'ani. Ashe abin da aka umarci Annabi Muhammad, sunan addinin shi musulunci, kuma ta bakin Annabi tangaram ga aya a Qur'ani ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin, an umarce ni ne in zama musulmi. To kuma ga Annabi Isa da ya zama makwabcin Annabi Muhammad din ne, wanda daga Annabi Isa sai Annabi Muhammad. Shi ma Annabi Isa musulunci ya yi ikirari da shi. Falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullahi amanna billahi washhad bi anna muslimun. Ji abin da Annabi Isa ya ce, ya ce qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Sai hawariya suka ce amanna billahi washhad bi anna muslimun, mu musulmi ne. Ji abin da kowane annabi yake ikirari da shi. Kuma wannan rarrabuwar da muka yi aka kafa kungiyoyi daban-daban shi ke sa a zagi wani musulmi ka ji ba da kai ake ba, a mari wani musulmi ka ji ba da kai ake ba. Yau idan ka zo ka faɗi magana ta gaskiya, duk yadda gaskiyar ta kai gaskiya, to idan aka ba ni labari tambayar farko da zai yi ca zai wanda ya faɗi magana ya ɗan wace ƙungiya ne. Kawai in an ci ƙungiyar shi ne ya yarda, ba ya tambayi aya ba. Amma kuma da an faɗi ɗan ƙungiyar da ya faɗi magana ya ji ba ɗan ƙungiyar su ba.